أجمع ظلمات.
ولولاك ما نرى به يا ذا المحامد جنات.
حسما شهودك جنات والكون أجمع ظلمات.
ولولاك ما كنا
ولا كانت ولا حيثيات. حسما شهودك جنات والكون أجمع ظلمات.
وأمن علي بنظرة كم منك جاءت نظرات.
حسما شهودك جنات والكون أجمع ظلمات.
وأمن علي
بنظرة كم منك جاءت نظرات. حسما شهودك جنات والكون أجمع ظلمات.
يا ظاهرا لعباده
وله الثناء والمنات. حسما شهودك جنات والكون أجمع ظلمات.
يا نسيما من المحسب هبت عرفها المسك نشكها الجذبات. يا نسيما من المحسب هبت عرفها المسك نشكها الجذبات. خلفيني فإن قلبي رهين قيدته عن الهمى الشهوات. يا رجال بالمكرمات أمدت، أين أنتم وأين النفحات؟ ما خرجتم عن الوجود يقينا، بل بأنفاسكم تطيب الحياة. يا رعاة الحمى أمانا أمانا، أنتم الجند سادتي والحماة. أخرتني عن المسير شرور في زمان جميعه تبعات. هل نصير لديكم وشفيع، هل رحيم له بنا أطفال؟ يا قريب ويا مجيب لداع، كم أجيبت لنا بكم دعوات. يا كريم ويا رؤوف بعبد قربته من الردى
ومنا من يموت على وضوع، ومنا من يموت على هواه، ومنا من يموت على وضوع، ومنا من يموت على هواه. كتمنا الحب خوفا من غشاة، فلم يكتم فعدنا هواه. وإن قال الحسود بكم جنون، فقولوا قد جننا في هواه. وقلناه ولم نعبأ بعدل لعزالي وإن بلغوا غشاه. ومنا من يموت على وضوع، ومنا من يموت على هواه. كتمنا الحب خوفا من غشاة، فلم يكتم فعلنا. فسلم للرجال ولا تكابر، فقد وضح الطريق لمن يراه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kira ne guda biyu. Kuma kiran nan sako ne ga dukkan Muhammadawa. Na farko dai, Allah ya jarrabi al'umma baki ɗaya da wannan musiba ta corona, kuma wadda ta yi tasiri ƙwarai, ta shiga wato cikin harkokin ibada na al'umma, ta shiga tsakanin al'umma da harkokin rayuwarsu, harkokin ciniki, harkokin aiki, hatta mu'amala tsakanin bayi da ubangijinsu. To duka an yi waɗannan abubuwa, kuma alhamdulillah, a lokacin addu'a, gashi muna ganin Allah yana ta kawo sauƙi, yana ta kawo yayewa. Muna fatan Allah ya yaye mana baki ɗaya. Abin ya zama tarihi Allah ya yarda. Kiran na shine, na lura wannan waba'i ya shiga jikin waɗansu, kuma wato tasirinsa ya raunana himmar waɗansu da dama. Ba na gani a masallaci na cika yadda ya kamata. To idan doka ce dai an janye ta ta Juma'a, ina so in ga masallaci na cika sosai. Duk ɗan zikiri, duk wanda yake ɗan zikiri, wanda yake da alƙawari tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da bakin Allah, tsakaninsa da Shehu Abdulkadir, tsakaninsa da Aliyu Jeshi, wajibi ya dawo zikiri. Magana kafa hujja da wani annobar corona ko kuma wannan ya wuce. Zikirullah shi ne maganin komai. Babu wani bala'in da zikiri ba zai magance ba. Saboda haka lallai a dawo masallaci baki ɗaya. Da manya da yara, hatta kwantsi da muke saukowa a cikin masallaci, lallai ina so kowa ya dawo gaban Ubangiji. Ba uzurin nisa. Wani zai uzuri ya ce ai yana daga nesa ne. To gwargwadon nisan ka da masallaci, kai da kake da nisan, ka fi wanda ke kusa da masallaci lada. Haka shugaba yake gaya mana sallallahu alaihi wasallam, duk takun da mai tafiya wajen ibada zai yi, kowane taku ƙirga shi ake a cikin ladan da ake bashi. Saboda haka ba magana uzurin nisa, ba magana uzurin corona.
Kowa ya dawo masallaci. Halkar zikirin Juma'a lalle ta cika. Halkar halara ta Alhamis lalle ta cika. Halkar Litinin lalle ta cika. Abin da ya rage mana kawai halkar makaranta. Ita ma da mun samu wata faraga za a dawo karatun Darul Hadith na Alhamis Alhamis. Muna samun wata faraga za ku na ba da sanarwa an dawo makaranta. Wajibi ne wannan sako a shigar da shi, wanda ya je gaya wanda bai je ba. Mun shi dai a ƙara himma, a tsaya a yi abin da ya kamata. Lallai mun shi dai ina son kowa ya dawo wani zikiri. Juma'an nan, ran Litinin, kowa in ga ya dawo wani zikiri. Kun sani muna da ka'ida a da. Mutum ba zai zo ja kasida a ranar Juma'a ba sai ya zo ya tamrinin ta a ran Litinin, mun ji lafazin kalmomi ya inganta, lugha ta inganta, li'irabi ya inganta, ma'ana ta inganta. Zikirin Litinin an tanade shi ne domin ya ɗauki wannan tarbiyyar. Sai waɗanda ya yaye suka samu buguwa, suka samu shahada a can, su suke zuwa wannan halkar su yi inshadi. Wannan halkar ta wuce yadda kowa yake zato. Wato misali ce, musamman yanzu da abubuwa suka zama alamiyai, duka abin ya zama na duniya. To nan gidan shi ne gidan itiƙani, itiƙanin ilimi, itiƙanin ibada, itiƙanin duk abin da za ka yi na taƙarrubi zuwa Allah. Nan inda mutane suke so su itiƙanin sa ne yadda ya kamata. Saboda haka lalle wannan ƙa'ida ta dawo. Duka ƴan munshidanmu, gan ku a kun dawo halkar Litinin. Kuma kowa ba zai wani inshadi a nan ba sai mun tabbatar da ƙwarewarsa da iyawarsa da cancantarsa a Litinin kafin ya zo ya. To ina fatan a kiyaye wannan. Abu na biyu, zikirin a dinga ɗaga sauti ana yin sa yadda ya kamata. Adadin albarkar yawan da Allah ya ba mu, idan za mu yi zikirin irin yadda ya kamata, zikirin gidan Ƙadiriya zai zama abin misali a duniya. Domin za a ga inda masu zikirin suke zikirin, waɗanda muka halarci gidan Shehu Nasiru Kabara da su, za su ga yadda mazikirta 50 sai su buɗe maka guri. Mutum 50 in suna zikirin sai ka ji kamar mutum 500 ne suke. Tare adadin namu ya ninninka su, amma zikirin baya tashi irin yadda ya kamata. Saboda haka in an zo wajen zikiri, a sani an zo ne don a ibada zikirin. Wata kasala da wani son jiki da ko menene a ajiye shi, a narke ga Ubangiji subhanahu wataala. Kuma zikirullahi nau'i biyu ne, da wanda ake bayyanawa da shi da wanda ake yin sa a asirce, wato azzikrul khafiyyu da kuma azzikrul jahariyu. Malamai sun kai sun kawo akan a fifita, akan ganin wanne ne gaba da wani. Zikirin da za ka yi a zuci ko ka yi ƙasa-ƙasa da murya, kana yi ƙasa-ƙasa ga darajar da kowa yake, amma kai kana naka ƙasa-ƙasa, shi ne ya fi, ko ko wanda mutum zai zauna ya a zuci. Saboda haka kulasar abin da mafi yawan jumhurin malamai suka tafi a kansa, zikiri na bayyanawa shine ina gaba da zikirin da ake ɓoye zuciya, ake yin sa a cikin zuci. Saboda me? Sun ba da hujjoji da yawa. Daga cikin dalilan, idan kuka zo kuka zauna ku biyu, wannan yana zikiri a asirce daga shi sai Ubangijinsa, wannan yana yi a bayyane. To wanda yake zikirin nan a asirce ina da ladan zikiri a asirce guda ɗaya. Wanda kuma yake zikiri a bayyane ina da ladan yin zikirin a asircen, ina kuma da ladan zikirin a bayyane. Domin shi abin da yake bayyana wannan, sanda yake bayyana kuma shi ne a cikin zuciyarsa. To saboda haka sanda mai bayyana zikiri yake bayyana a zuciyarsa da muryarsa, a sanda yake bayyana wannan, to ya daidaici wanda yake yi a asircen, sun zama ɗaya a wajen lada. Sannan mai bayyana wannan ya ɗaran masa a wajen shi kuma ya sake amfani da sautinsa. Kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa.
Imam Bukhari ya rawaita. Duk gaba ta mutum akwai sadaka a cikinta. Duk gaba ta mutum akwai sadaka a cikinta. To gabobin nan akwai gaba hissiya, akwai gaba ma'anawiya. Gaba hissiya shine abin da za ka yi a zuci. Saboda haka idan ka yi zikiri a zuci, ka yi amfani da gaba hissiya, akwai ladanta yana nan. Idan ka bayyana, ka yi amfani da gaba, wato in kai asirce ka asir, kai amfani da gaba ma'anawiya wanda ba wanda yake ganin sai Allah. Idan kuma ka bayyana, ka yi amfani da gaba wato hissiya ta sarari. Saboda haka sanda mai bayyana zikiri yake zikiri a bayyane, to yana da daraja biyu, yana da lada biyu: ladan yayi a asirce da kuma ladan yayi amfani da gabarsa ya bayyana zikirin. Saboda haka ya fi wanda yake asirtawa ɗin lada. An fahimta ko? To don haka in aka zo zikirin, a dinga buɗe baki a zikirin sosai. In zikirin ka zo, to kai zikirin irin yadda ya kamata. A tsananta zikiri da bayyanawa da zikiri maganin musiba, maganin bala'i ne. Kuma masana Ubangiji waɗanda suka samu ɗanɗanon zikirin, gwargwadon zafin bala'i tare da su, gwargwadon ƙara tsananta bayyana ambatan Allah. Sai na Bilal Habashi radiyallahu ta'ala anhu, a lokacin da ake masa azaba saboda Allah, sai azaba ta yi azaba, ya dinga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Da azabar ta zama ta yi tsanani sosai, da ta ƙaru, ya zama ba zai iya haɗa jimlar kalmar shahada ba, sai dinga Allah, Allah, Allah. Kansa yana shi fita yana ahad, ahad, ahad. Saboda haka ma'abota ɗanɗanon zikiri, musiba ko zaƙin bala'i a sannan ma suke ƙara ɗanɗan farewa. Saboda haka baka da uzurin nisa, baka da uzurin virus corona, babu uzurin sakaci ko wani abin da za ka yi ko a kasuwa ko a kamfani ko a aiki in yi karo da abin da Allah ya ce ajiye ka to wajen Ubangiji. Alƙawari ne tsakanin kowannen mu da Allah akan lokacin da ya ce ya ba Allah, to Allah yana jin ya gan shi a wannan lokacin ya cika alƙawarinsa. Duk wata damuwa, duk wani bala'i, duk wata musiba, maganinsa ambata Ubangiji. Na taɓa ba da labarin karama da ta faru a garin Ni'ima, garin Ni'ima, garin Shehu na Shehu Muhammad Mustapha. Akwai Shehu Turabi, wanda a lokacinsa an samu yunwa wadda ta dami mutane a garin Ni'ima ɗin, ya zama sun shiga cikin hali matsananci na rashin abinci, an fara mutuwa. Da aka zo aka kawo masa kuka ga halin da ake ciki, abin da ya ce sai ce alaikum bi zikrillah, shi ne maganin yunwa, shi ne maganin kowane irin bala'i. Ya ce duk gobe kowa ya fito. Aka sa lokacin gari duk ya fito, ya zo ya shiga cikin halka, aka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, zikiri gore. Ba a je ko ina ba sai Allah ya dinga ruwan alkama daga sama. Ruwan alkama, yadda ake ruwan sama aka dinga ganin alkama tana zuba daga sama. A garin Mauritania, a Ni'ima aka yi wannan, yana nan a rubuce. Har yanzu wannan karama tana a rubuce. Saboda haka ba wani bala'i ko ta musiba ko ta damuwa da ambatan Allah ba shi ne maganinta. Don haka ina ba da wannan sako, lallai zakirai kowa ya dawo halka, lallai murshidai kowa ya dawo halka. Da mutane na gida waɗanda sun yi aure da suna nan cikin Kabara, sun yi aure suna ganin sun koma unguwa kaza ko unguwa kaza ko unguwa kaza, wannan ba wuri ba ne, kowa ya dawo, kowa ya dawo, kowa ya dawo. Da mai masuliya da mara masuliya, kowa mu dawo gaban Ubangiji baki ɗaya. Kuma ba ina fatan wannan tambihin ya gamsar, Ba sai an kai ga na kai ga kiran suna ko na fara kiran suna ba. Allah ya taimaka. Kuma na ƙara jaddada ladabi da aka sani na tsarin, wato ladabin zikirin wanda masu abin suka assasa. Mu kula da fararen kayan, a kula da fararen kayan sanda za a zo da zama an shigo cikin shiri bisa ladabi da tsarin da aka ajiye a kansa. Allah ya mana wa.
Assalamu alaikum ya ushaka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Maulana an yi izini a sanar da kamar da yanzu aka yi mana wannan faɗa, to cewa zikirin da za a yi na rana ita yau shine na munasabar maulidin Maulana Ali Jeshi, shine munasabar Nasiriya ta bana. Saboda haka zikiri da aka ce duk mu dawo, to in mun zo rana ita yau zikirin da za mu yi shine maulidin malam. Allah ya kai mu.